الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya kaddara saduwanmu a wannan gidan talabijin na Africa TV 3, wadda muke haɗuwa a wannan fili na fatawa, wadda ake amsa tambayoyin wadda suka turo tambayoyinsu ko kuma wadda za su bugo kai tsaye su yi tambaya, wadda muke roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagora a cikin abin da za mu faɗa, mu faɗi daidai, ya yafe mana kurakuranmu. Yan uwa, la shakka kafin mu shiga kai tsaye wajen, wato kamar yadda muka saba, amsa tambayoyin da aka rubuto ta hanyar imel ko kuma wadda aka biyo mu bashi a fatawa na baya, kafin kuma daga baya a buɗe wato layin waya ɗin. To a yau za mu ɗan yi gabatarwa akan abin da muke fuskanta a cikin waɗannan kwanaki masu albarka, kwanaki 10 wanda Allah ya rantse da girmansu da falalansu, yake cewa walfajir wa layalin ashir. Da malamin tafsiri sun bayyana cewa layalin ashir ana nufin kwana 10 na wannan wata, wato na Zulhajj, wanda a yau muna 6 ga wata. La shakka ana bukatan mutum ya tsananta wato ayyukan lada da ƙoƙarin istighfari da duk nau'i dai na ibada wadda zai kusantar da shi zuwa ga Ubangiji, shine mutum ya mori waɗannan kwanaki. Kamar yadda hadisi ya tabbata Bukhari, hadisi Abdullahi bin Abbas, da annabin Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa babu waɗansu kwanaki wanda aikin alkhairi ya fi gurin Allah sama da waɗannan kwanaki 10 na Zulhajj. Har sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke cewa ko da jihadi ne, annabin Allah ya ce ko da jihadi ne mutum ya fita don ɗaukaka karmar Allah subhanahu wa ta'ala, ba zai samu lada irin wanda ya ibada a cikin waɗannan kwanaki ba, sai dai mutumin da ya fita da ransa da dukiyarsa, sa'an nan bai dawo da wani abu a ciki ba. La shakka wannan yana gwada girman waɗannan kwanaki. To daga cikin manyan abubuwan da ake fuskanta bayan ayyukan alkhairi na kwanakin zuwa ranar 9, wato ranar Arafa, da hadisi ya tabbata sahihu Muslim, hadisin Abi Qatada, da annabin Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wadda ya azumci wannan ranar za a gafarta masa zunuban shekara 2. Wadda wannan ya gwada yana cikin falalan wa'annan kwanaki guda 10. Sa'annan ranar 10 ga wata, a babban ibada da ake gabatarwa akwai batun ita sallan idi, sannan akwai abin da ya shafi yanka, wanda la shakka yanka yana cikin manyan ibadun da Allah ya haɗa su da sallah, kamar yadda Allah yake faɗa cikin Suratul An'am, ke cewa annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Ka ce lallai sallata da yankata da rayuwata da mutuwata na Allah ne. Wanda sallah da yanka idan ya koma lamun lillahi, ai Allah shi ya cancanci a masa sallah da yanka. In ya koma zuwa ga rayuwa da mutuwa, yana nufin mallaka, ai mallakan Allah ne rayuwata da mutuwata. To la shakka a yanka yana cikin ibadu da ake bukatan mutum ya kusanci Allah da su, musamman a wannan wato sallah da yake tahowa, wadda kamar yadda aka sani sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wadda akwai abin da ya shafi shi yankan, sannan akwai abin da ya shafi shi wadda zai yi yanka ɗin. Babban abin da ake buƙata ga mai yanka ya zama ya yi ikhlasi, wato ya yi nufin Allah, ya nemi yaddan Allah da wannan yankan.
Saboda Allah ta'ala yake cewa lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Allah baya bukatan naman abin da za ku yanka ko jinin abin da za ku yanka. Abin da Allah ke karɓa a gurinku shine taqawa da ikhlasin da kuka yi lokacin da za ku yanka ɗin. Kenan shi wadda zai yanka ya kasance zai yi yankan dan Allah, kamar yadda muka faɗa, fasalli li rabbika wanhar, ka yi sallah don Ubangijinka, hakan nan ka yi yanka don neman yardan Ubangijinka. Abu na biyu, a hadisin da ya tabbata a Sahihu Muslim, hadisin Ummu Salama, da annabin Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk mutumin da wannan wata ya shigo yana da nufin zai yi yanka, to kar ya yanka wani abu na gashi ko farce a jikinsa, wato ya ƙyale farcensa da gashin da ya saba askewa a jikinsa idan yana nufin zai yi yanka shi da kansa. A wannan yana cikin wato laduba da abubuwan da ya kamata ga mai yanka ya lizimce su. A sa'an nan kuma daga cikin abin da ake buƙata a ga har yanzu shi mai yankan ya lura da lokacin yanka ɗin, cewa ya kasance abin da zai yanka ya yanka shi bayan sallah, wanda hadisai da dama sun tabbata a Bukhari da Muslim. Daga ciki akwai hadisin Jundub, akwai kuma hadisin Bara bin Azib, da annabin Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa farkon abin da za mu fara da shi a wannan rana, ranan Idi, shine mu yi sallah, sa'an nan mu yi yanka. Wanda akwai maganganun malamai a nan gurin, sun dai yi ijima'i akan cewa duk wanda ya yanka kafin sallah, yankansa ba ta yi ba, kamar yadda ya zo a hadisin Bara bin Azib cewa amminsa, baffansa kenan, Abu Burda bin Niyar, ya yanka abin yankansa kafin a fita sallah. Da ya ji annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce farkon abin da za mu fara yi shine mu yi sallah, sa'an nan mu yi yanka, wadda yi haka to ya yi sunna, ya yi daidai. Wadda ya yanka kafin sallah to ya yanka ragon nama ne, ba ragon ya yanka ba. Sai ce, annabin Allah, na lura na ga cewa yau rana ce da ake sha'awan nama, kuma ina da makwabta wadda suke talaka, na yi sha'awan ya kasance abin yanka na shi za a fara ci, na yi gaggawa na yanka tun da asubahi don a dafa naman, a fara cin naman. Annabin Allah ya ce masa, wannan yankan da kai baka yi baka saki. Almuhim, mutum ya lura da wannan cewa a kare yanka kafin sallah. Sa'annan sun yi ijma'i cewa mutum ya yanka bayan sallah. Sun yi saɓani shin zai iya yanka kafin liman ko kuma sai dole bayan liman. Wannan kuma maganganu ne wanda mafi abin nan shine akwai riwayan da ta nuna cewa kar mutum yanka kafin liman. To amma mafi rinjaye, idan mutum ya yanka kafin liman bayan sallah, wallahu ta'ala a'lam, yankarsa ta yi. To shi mai yanka ya lura da wannan. Sa'annan kuma idan ya zo yanka, ya yanka da sunan Allah, ya yi bismillahi, ya yi kabbara, sa'annan ya ce wannan daga gare ka ne, haza minka wa ilaika, wannan abin yanka ya Allah kai ka bani shi, ka azurta ni, kai man baiwa da shi, kuma na yanka shi don neman yardanka, shine ikhlasi da muka faɗa. Sa'an nan ya faɗi wannan na wane ne, wato nawa ne kenan, Allah ka karɓan mani da mutanen gidana, wato waɗanda ya yankan domin su, idan ya haɗa wato ladan yankan da mutanen gidansa ke. A wannan shine wato shi abin da ake buƙata. Sa'an nan kuma naman yana da kyau ya kasa shi kashi uku, ba wai ya raba naman kashi uku ba, a'a, ya kasa koya ya kasa, ba wai dole ragon ya kasa shi kashi uku ko saniyar ko kuma raƙumar ya kasa ta kashi uku ba. Ana son dai ya raba kashi uku, kashi ɗaya ya ci, ya yi sadaka, ya kuma aji, wato ya yi iddikhari, wadda hadisai sun tabbata a Bukhari da Muslim, hadis Abdullah bin Umar, hadisin Aisha, hadisin Salama ibn al-Akwa da ya zo cewa akwai hadisin Thauban haka cewa Akwai shekarar da annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa sahabansa, duk mutumin da ya yanka, kar ya yadda naman lahiyansa ya kwana sama da kwana 3 tare da shi. Wato akwai sauran naman kenan, ya ci ya kyautar da sauran, kar ya ajiye. Da wannan fikhu ne mai girman gaske da ya kamata mu yi la'akari da shi. Shekara da ta zagayo, sahaban annabin Allah sun haddace wannan, sai suka ce wa annabin Allah sallallahu alaihi wasallam, a wannan shekaran ma yadda muka yi bara haka za mu yi bana kenan, in muka yi yanka kar naman lahiya ya zauna sama da kwana 3. Annabin Allah yake cewa a wancan shekara akwai buƙata, akwai talakawa, akwai baƙi da suka shigo, akwai buƙata a yalwata su da naman. Sai ya kasance ba daidai ba ne a ce akwai waɗanda suke da buƙata mutane su ajiye nama. Shi yasa na ce a fitar da naman a yi sadakarsa, tun da wannan bukatan babu ita a yanzu, ku ci ku ajiye kuma ku yi sadaka, babu iyaka. Kenan ana bukatan mutum ya lura da bukatan mutane wadda suke tare da shi a wannan wato yanayi da wannan lokaci, cewa matuƙar yana gurin da akwai buƙata, to bai kamata shi ya je ya buɗe firij ɗinsa ya ajiye, bar ya yi itikadin cewa har sai ma cika ciki ya zo, wato Muharram, kafin ma a dafa wani ɓangare na naman, kamar wani itikadi aka yi akai. Wannan kuskure ne, wallahu ta'ala a'lam. A kenan ana bukatan sa'an nan kuma abin da ya shafi wato har yanzu shi wadda zai yankan ya yi sadaka da abin da ya shafi sauran fatarta wanda ba zai amfani da shi ba in ba zai amfani da fatan ba, wanda hadisi ya tabbata a Bukhari da Muslim, hadisin Ali ibn Abi Talib, Allah ya kara masa yadda, yake cewa annabin Allah sallallahu alaihi wa sallama a shekarar da ya hajjin bankwana, raƙumar da ya yanka, ya ce Aliyu yake cewa ya umurce ni in tsaya in lura da shi wadda zai yi yankan, na ɗaya kar na biya shi da naman lahiyan, ba a biyan mai yanka da shi, sai dai mutum ya yi kuɗi da shi, ya yi abin da zai biya shi ya biya shi. Sa'an nan babu laifi in mabukaci ne ya masa sadaka a cikin namar, amma ba ya kasance a zai biya shi da wani abu na ɓangaren abin da ya yanka ba. Ya ce in tsaya a yanka, a sa'an nan in yi sadaka da fatun gaba ɗaya, fatun wato raƙuman da annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi hadaya da su. Sa'an nan kuma da akwai lullubi da ake wa raƙuma ɗin, shi ma jilali kenan, in yi sadaka da shi gaba ɗaya. Wanda kenan abin da yake a kansa fatar duk abin da ya shafi ragon kenan, in ma ya ci, in ma ya yi sadaka, in ma ya aji. Wanda nan wallahu ta'ala a'lam, tambihi ne, akwai abin da kusan al'ada ce ko kuma addini ne, ban san abin da malamai suka faɗa a kai ba, wadda ana yawan amfani da shi musamman a masallatai. Zaka ga ana ta sanarwa ana bukatan fatu. Da wannan fatu la'alla masallacin ne za a yi amfani da shi, ko a sayi wani abu, ko a yi wani abu na masallaci. Da hakikatan akwai talakawan da suke da buƙata da ya kamata a ce an ba su wannan fatun sun yi amfani da su. Maimakon haka sai a je a tara a masallaci, masallaci ya sayar da fatun nan ya yi amfani da shi a masallaci, wanda wannan hidima ne la'alla ga su wadda suka yankan, su ne masu masallacin, kuma gashi sun zo sun ba da fatar, an sake amfani da kuɗin fatar kuma an gyara masallacin da shi, ko an sayi wani abu na masallaci da shi. Wanda kamata ya yi a ce a nemi talakawa wadda suke da buƙata, in ma a ba su fatun ko kuma in an sayar a ba su kuɗin su yi amfani da shi. Wallahu ta'ala a'lam. Wannan matsala ya kamata a dubi wato hikma da kuma me yasa ake yin haka. Da abin da ya kamata shine a yi kyauta, wanda a lokacin annabin Allah akwai irin wannan bukatu na cewa akwai wani abin da al'umma take buƙata, amma ba mu taba je an ce a tara fatun lahiya, ko a lokacin annabin Allah ko a lokacin khalifofinsa Abubakar, Umar ko Uthman ko Ali, wadda wannan ita ce sunna, ko a koyi da annabin Allah ko abin da ya zo daga khalifofi. Ba samu cewa a tara fatu a don wata buƙata ta al'umma a yi da ita ba. Abin da aka sani shine kamar yadda muka kawo wannan hadisi na Ali ibn Abi Talib, annabin Allah ya ce yayi sadaka da fatun. To ya kamata a lura da wannan mas'ala, wallahu ta'ala a'lam. A wannan abin da ya shafi shi mai yanka kenan. Sai kuma abin da za a yanka, wanda farko abin da Dabbobin ni'ima ake yanka, bahimatul an'am, wanda bahimatul an'am su ne abin da ya shafi raƙumi, wato raƙuma kenan, da shanu da tumaki da awaki, wato raguna kenan. Wa'annan su ne bahimatul an'am, wanda waɗannan su ne dabbobin da ake yanka. Ko mutum ya yanka raƙumi ko sa, ko ya yanka rago, ko kuma ya yanka wato tinkiya. Waɗannan su ne bahimatul an'am da ake lahiya da su, wanda an samu saɓani wanne ne ya fi, wanne ya kamata mutum ya yi amfani da shi. Akwai wadda suke ganin cewa rago shi ya fi, lura da cewa annabin Allah sallallahu alaihi wasallama a hadisi ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Anas ibn Malikin, kuma ya zo a riwayan Imamu Muslim hadisin Aisha, cewa annabin Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisin Anas ya yi lahiya da raguna guda biyu a masu ƙaho farare, ya yanka su da kansa, ɗaya nashi da iyalansa, ɗaya kuma na sauran al'ummarsa. To sa'an nan kuma in ka dubi asalin tarihin fara lahiya, a shine batun yanka Annabi Ismail alaihi salam, wanda Allah yake wa fadainahu bi dhibhin azim, wato muka fanshe shi da abin yanka mai girma, mai alfarma, mai falala, wanda wannan abin yankan rago aka fanshi Ismail da shi, wadda kuma yana cikin wato mutanen da aka umarci annabin Allah ya yi koyi da su, wa auhaina ilaika an ittabi' millata Ibrahim hanifa. To wasu suke ganin cewa abin da ya fi a nan gurin a wajen lahiya shine mutum ya yanka rago, ko wanda kuma suke aka sawa cewa abin da ya fi, tunda abin da ake buƙata a lahiya shine nama, to raƙumi shi ya fi, sa'annan saniya, sa'annan kuma a sauran ƙananan dabbobi. Wanda su kuma sun kafa dalili da cewa hadisin da ya tabbata Bukhari da Muslim da annabin Allah yake bayanin falala ga wanda ya riga zuwa masallaci ranar Juma'a, a hadisin Abi Huraira, annabin Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wanda ya fara zuwa masallaci a farkon lokaci yana daidai da wanda ya yanka raƙumi wajen yawan lada. Kenan ya gwada mutum ya fi samun lada ga abin da ya fi girma. Sa'annan wanda ya zo a sa'a na biyu kamar wanda ya yanka saniya, sa'a ta uku kamar yadda wanda ya yanka wato abin nan rago kenan. Haka dai a wannan hadisi suke ganin cewa abin da ya fi a nan dabbar ta tafi girma, wato ita ce raƙuma, ita ake ganin tafi. To ma kowanne mutum ya ɗauka insha Allahu ta'ala ya yi. A kenan a dabbobi ana bukatan an'am. Sannan shekarun da ake buƙata, kamar yadda ya zo cewa in raƙumi mutum zai yanka ya zama raƙumin ya cika shekara 5, in sa ce ta zama ta cika shekara 2 ta shiga ta uku, in tinkiya ne mutum zai yanka, akuya kenan, ya kasance ya cika musinna, wato ta cika shekara 1 kenan. In kuma bai samu, kamar yadda ya zo a Sahihu Muslim, annabin Allah hadisin Jabir bin Abdullahi, annabin Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kar ku yanka sai musinna, sai dai idan ba ku samu ba ku yanka jaz'a. A jaz'a min ad-da'an, wato rago kenan. Shi rago ana bukatan wato wadda ya cika wata 6, da wannan su ne shekarun da ake buƙata. Sa'annan kuma ya kasance dabbar tana da cikakken lafiya, ba ta da wani aibu bayyananne, kaman ya kasance wato daga cikin aibin da annabin Allah ya faɗa hadisin Bara bin Azib da ya tabbata cikin Sunanul Arba'a, ya zo cewa kar mutum ya yanka wadda take mai ido ɗaya, wanda a bayyane yake cewa ɗaya idon yana da matsala, ko kuma wadda take ɗingishi, wanda ɗingishin a fili yake, ko kuma wadda take da rashin lafiya, rashin lafiyan a bayyane yake, ko kuma wadda wato ramammiya da babu wani maiko a jikinta. Kar mutum ya kusanci Allah da irin wannan dabbobi. Wa'annan su ne aibu. Haka kenan aibu wannan wanda ya fi haka sama da haka shi ya fi cancanta kada yanka da shi kenan, wadda yake da karyayyen kafa gaba ɗaya babu kafar, ko kuma wadda yake makaho gaba ɗaya, ba za a yi lahiya da su ba. Wa'annan su ne aibuka Da ake abin nan. Sa'an nan a wajen rago, wajen launi, malamai sun yi saɓani, wadda abu ne da ba wai nassi ba ne, sai dai kawai an faɗi ragon da annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi a lahiya da shi yana da ƙaho, fari ne wadda yake garwaye da baki kaɗan a jikinsa, wanda ya zo hadisin Anas, amlahaini aqranaini. Ya zo a hadisin Aisha a riwayin Imamu Muslim cewa idanunsa baƙaƙe, kafansa inda yake takawa baki, haka kuma cikinsa, wato akwai baki a cikinsa inda yake kwanciya kenan, a idanunsa da kuma bakinsa akwai baki a jiki, sauran kuma wato fari ne. Wanda wannan mafi yawan malamai suke cewa launin da ya fi shine mutum ya yanka wato fari kenan, wanda yake garwaye da launi baki. Wannan shine a ɓangaren launi shi ya fi. Wannan kaɗan daga cikin abin da ya shafi wannan kenan. Sa'an nan akwai babban tambihi game da wannan yanka ɗin. Sa'an nan shi mai yankan abin da ya fi shine ya yanka da kansa, sawa'un namiji ne ko mace, za ta iya yanka wato lahiyanta da kanta. Hadisi ya tabbata, athar ya tabbata cikin Sahihul Bukhari, ya yi babi musamman abin da ya shafi udhiyya, cewa Anas bin Malik ya ce wa 'ya'yansa mata su yanka abin yankansu da kansu. Kenan wannan ibada ba wai ta keɓu da namiji ba ne, mace za ta iya yanka abin yankanta da kanta. Wadda wannan kusan sunna ce mahjura, kusan abin mamaki ne ko abu ne da kusan in an ga mace tana yi makila wani zai ce ba zai ci ba ko kuma baya daga cikin addini. Sai kuma lura da yadda wato kusan kaman alfahari ake son a maida yanka. Kaga gida, mai gida zai yanka, matarsa za a yanka mata, ‘ya'yansa kowa ma sai an yanka masa. La shakka wannan zai iya zamowa cewa abin ya zama almubazzaranci, wanda ya kamata a lura da yanayi. La'alla idan shi ya saya, a ce matarsa, sauran ‘ya'ya kuma a lura da makwabta da mabukata, a ce a yalwata musu, maimakon a ce komai a tara a yanka a gida ɗaya, wanda wannan hakikatan wato abu ne da kusan ya kamata a lura da shi, saboda bukatan da mutane suke da shi na cewa ya kamata wato ana yalwata wa mutane. Sannan kuma a ƙarshe, abin da ya shafi rago, abin da ya shafi raƙumi da saniya, hadisi ya tabbata Bukhari, Sahihu Muslim, hadisin Jabir, cewa ana iya haɗuwa mutum bakwai a su yanka raƙumi ko kuma su yanka sa, ya kasance a matsayin raguna guda bakwai kenan, wato mutum bakwai sun yi lahiyansu kenan. Ana nuna man cewa za a je hutun rabin lokaci. Da fatan abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, abin da muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Idan muka dawo insha Allah ta'ala za mu ɗora. Subhanakallahumma hamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.